Muna jaje, muna roƙo Allah, muna tawassul da suna zai isa kyawawa abubuwan da suke faruwa Zuru a Sokoto. Allah kai na Allah, mu bayanka ne, abubuwan da ke faruwa ban da hakikanin yadda yake faruwa. Amma anta arham rahimina, ka rahamce mu, ka kare jinin al'umma fiyayyen halittanka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Muna kira gwamnati, muna kira iyayenmu sarakuna da ciyawa wanda Allah ya masa arziki da fahimta, da malamai da 'yan boko wanda sun san abin da suke yi,
Na'am.
da gwamnonin namu da 'yan siyasanmu su sani an bari kabilanci ya shiga cikin ginin al'umma arewa, to sunan mu gawa.
Inna lillahi.
Ba zan taɓa yi abin kirki bai layo malkiyama. Ya ke fara kila yau malkiyama. Inda an bari kabilanci ya riga shigo, to an gama da mu a duniya da ba sharrin a duniya kuma kabilanci.
Subhanallah. Subhanallah.
Shi sa ba wanda ya wasafa kabilanci kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'uha fa innaha muntina.
Sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu muntina. La ilaha illallah.
Ya ce ku bar kabilanci ɗoyi ke kabila kaza, yaren kaza. Duk shi sa duk mutum da kake ga yana tinkawo da asalinsa to jahili ne,
Subhanallah.
maukaci ne, bai san me yake ba.
Na'am.
Don wanda zai alfahar da kabilansa ko yarensa a saman shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bai taɓa yi ba, kuma baya yi, baya so ma yi. Wurare biyu manzo Allah ya nuna Qurayshawa cewa ba kabilansa shine abin ji ba. Lokacin da Qurayshawa ake saya hajji, sai Qurayshawa suke kula da Ka'aba, su ne asalin Annabi Ibrahim, sun fi sabaran Larabawan.
Na'am.
Ta in sun je shi saya Muzdalifa, sau Muzdalifa yana cikin Makka, ba sa zuwa Arafa, shi su kori duk Larabawan da suke zuwa za su yi hajji a tura su Arafa, a nuna cewa su da su ba ɗaya suke ba.
Na'am. Na'am.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je shi sai Arafa tare da al'umma ba na Qurayshawa ba.
Na'am.
Itashi ibari Qurayshawa, su ne Qurayshawa,
Na'am.
su suke sharwa alhazai ruwa, shi je can tare da Qurayshawa Larabawa da aka reda,
Na'am.
ya nuna cewa kowa ɗaya ne. Bilal baki mutum ne da ake ta dukansa a Makka a gyaushe a kasa. Manzo Allah ya doki kan Abdurrahman bin Auf, ba Qurayshiya wanda suka hadu da kakan manzo Allah ko biyar ko shida ne, ya aure ma Bilal. Da ya zo Makka kowa yana son shiga Kaaba, ba wanda ya bi shi shiga Kaaba shi Bilal. An buɗe Kaaba, Bilal ne ya shiga da shi. Shi da Bilal da ya nuna Qurayshawa duk ligiman da suke nuna cewa su ne, ga Bilal da ya shiga da shi suna kasa, Abubakar na kasa, Umar na kasa, Usman na kasa. Wanda ya shiga Kaaba manzo Allah ne da Bilal. Dai rushe duk abin ba shi ba ne. Shi ranar gaza ta Hunain da aka yi gabza yaki, an kusa a ci nasara, sha Allah Ubangiji ya ce da manzo Allah ya doki kasa ya wasa fuskansu. Bayan an yi addu'a, Allah ya karɓa addu'a.
Ya Allah.
Da Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya doki kasa ya wasa a fuskan arna, shi aka ci nasara kansu. Shi manzo Allah ya ce ana nabi la kaziba, ana ibn Abdul Muttalib la fakhara.
Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ni dan Abdul Muttalib saboda kakansa an san ko waye da kyautawa, amma na jinjina zuwa kakara don ba da alfahari ba. So haka dan gidan waye zaka zo ka nuna kai kabila kaza ne, kai dan wura kaza ne, kai jahilci ne, hauka ne. Ina akramakum inda Allah atqakum.
Atqakum. Na'am.
Abubuwan da yake faruwa yanzu, yanda labari ke zuwa ma gwamnati tashi, sarakuna su tashi, don kabilanci gini ne.
Na'am.
Yayin da za a tashi ana kabilanci to ba za a abin kirki ba. Wannan kabila ne, wannan kabila kaza ne, wannan shi ka ga a cikin gari ba fulatani na ayyada ba fulatani, ba haushe na ayyada ba wani kabila, wannan an shiga da shi a kasan nan sunan mugawa an gama kenan. Duk lalacewar da ake wannan zai danne shi.
Subhanallah.
Allah baya son kabilanci. Abin da yake akwai kenan. A bar mu yadda muke tafiya, ba za a iya bambanta Bahaushe da Bafulata mai layar kiyamace a yanzu, saboda jinin da Allah ya haɗa da aure. Ba yanda za a yi ne. Waɗannan ka dukkanin kabilu da suna nan kuma sun shiga cikin waɗannan kabilu manya-manyan guda biyu arewa. Saboda waɗannan abubuwan da ake yi, gwamnati saya da kowane irin kabila ne, Bafulatani ne, Bahaushe ne, waye ne, duk wanda yake tada fitina a koya masa hankali, a ɗauki doka kansa. Amma wannan abin da ke yawo yanzu ba zai kawo alheri ba.